Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta Gane Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake samun kyautar 1 GB a layinka na MTN. So wannan bidiyo yana da amfani sosai. Ku kalle shi har ƙarshe domin ku ga yadda ake yi kuma ku ilmantu ku amfana. Idan ka san baka yi subscribe na channel ɗin nan ba, ya kamata yanzu ka yi subscribe. Sannan muna so ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda duk lokacin da muka sa bidiyo za ka same shi. So duk layin MTN ana ba shi kyautar 1 gigabyte idan har baka taɓa yin activating ɗin ba, ma'ana yi na farko kenan. Yaya ake yin wannan abin? Tafi Play Store, kai searching My MTN app. Kun ga wannan application ɗin, ka sauke shi. Na sa link ɗin wannan bidiyon, wannan application a ƙarƙashin bidiyon nan da ɓangaren comment. Ku je ku taɓa link ɗin, zai kawo ku nan kai tsaye, sai ka sauke shi. In ka sauke shi, ka shiga cikin shi. Nan ƙasa wajen get started, let's get started ɗin nan, taɓa wajen. Can ƙasa ga wajen continue with phone number, ba ruwanka da Google ko Facebook, ka sa phone number ka ƙasa. Zan sa lambar wayata. In ka sa lambar waya, taɓa continue. Za su tura OTP kan line. Kun ga ya hau tun da yana kan wayar. A ƙa'ida ba nan zai kawo ka ba. Inda zai kawo ka shine zai kawo ka wajen suna da kuma email. Za ka sa suna, ka sa email. Saboda ni na taɓa shiga ne, shi yasa ya kawo ni nan kai tsaye. Ku gane, in ya kai ka wajen suna, ka taɓa next. In ya kai ka wajen email, ka sa email ɗinka. Ko kuka gani an ce, "Congratulations, you have been offered 1 gigabyte free data for downloading my MTN app. Click to activate now to claim this offer." Suka ce sun bani 1 gigabyte domin downloading wannan application ɗin da ne. Don haka in taɓa activate now domin in sauke wannan 1 gigabyte ɗin. To kun ji da ake yin abin. Bari in taɓa activate now. Sun ce, "Oops, this device has downloaded the app before and gotten the 1 gigabyte free data. To enjoy this offer, please use a different device with your number." Suka ce a'a, wannan application ɗin an taɓa downloading ɗin shi akan wayan nan, an sauke wannan 1 gigabyte ɗin. Kun gane ko? Don haka idan ina so a bani wannan 1 gigabyte ɗin, in yi amfani da wata wayar, in yi amfani da wata wayar, ma'ana layin nan sai dai in yi amfani da shi da wata wayar, saboda wannan wayar na yi amfani da wani layi na na karɓi 1 gigabyte. So yanzu amma za mu bi wata hanyar. Zan je na sa shi a clone app in gani. Zan shiga cikin multispace dina, zan ɗauko my MTN app, zan shiga cikin shi tana. Let's get started. Gashi nan na shiga ciki, ga kyautar ta zo. Bari in yi activating. Me kuka gani? "Congratulations, you can now enjoy your 1 gigabyte free data which expire in the next 7 days." Data za ta yi kwana 7 ta expire. So kun ga yadda ake bada 1 gigabyte. Za ku ga data ta nan a sama 281 MB, amma in na taɓa nan na refreshing za ta ƙaru. Me kuka gani? 234. Nan kuma ga 1 gigabyte, saboda na ɗan yi amfani da data ban yi refreshing ba. Ga bonus 1 gigabyte ɗina. Ina fata kun gane, ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. In akwai wani abu ba gane ba a cikin bidiyon nan, ko kana da wani tambaya ko ƙarin bayani, kuma magana ɓangaren comment, zan ba ku amsa gaggawa. Sai an jima, na gode.